الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu bibiyan wannan tasha mai albarka, Sunna TV Official, ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana, ranar 8 ga watan Zulhijja ta wannan shekara 1445, a wannan gari mai albarka, garin Makka, inda daga nan za mu ɗunguma zuwa Mina. To, kamar yadda kuka sani, manufar waɗannan shirye-shirye shine kuma alhazai da kuke gida, ku zamto kuna tare da 'yan uwanku da ke nan, kamar yadda Bahaushe ke cewa idan aikin haji ya zo, a kallo yana komawa Maka gaba ɗaya. Abin da za mu fara buɗe wannan zance da shi shine littafin Allah mai girma, inda zan roƙa mana shehin malami Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman a Kano da ya karanta mana wani abu na Alƙur'ani mai girma. Alaramma, barkanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا، والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
حسبك هذا.
صدق الله العظيم.
Malam Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, Allah ya saka da alheri. Kusan a wannan karatu da malam ya yi, ya kusan takaita bana abin da za mu je mu yi na aikin haji tun daga farkonsa har zuwa a ƙarshensa. Domin tun daga gobe har zuwa ranar Arfa, haddawa daga Arfa, da ma abin da za mu je mu yi na ranar sallah, duka ya fito cikin ayoyin da malam ya karanta mana a Suratul Baqara. Da ya ce Kwanakin aikin hajji kowanne daga cikinsu yana da rana, yana da suna. Suna na yau Tarwiya, na gobe sunansa yau Arafa, na jibi sunansa yawmun Nahri, hakan nan hakan nan har zuwa a kwanakin ƙarshe na aikin haji. Kamar da kuke gani cewa nan gida ne daga cikin gidaddajin da alhazanmu suka zauna a nan Najeriya, kuma a cikinsu akwai manya-manyan malamai. Saboda haka zan bar malamanmu su dinga mana jawabin me muke ciki kuma menene a tarihin waɗannan kwanaki. Bari mu fara da Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI. Gafarta malam, yau ita ce ranar Tarwiya, 8 ga watan Zulhijja. Ita wannan rana menene tarihinta, me kuma yasa aka naɗa mata wannan suna da yau Tarwiya?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Zan fara da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu cikin mahajjatan wannan shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya karɓi aikin hajjin da za mu yi, Allah ya sa ya zama sanadin tsira a gare mu. Muna kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi dukkan addu'o'in da za mu yi wa kawunanmu, iyalanmu, iyayenmu, malamanmu, ƙasarmu da al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Haka kuma ina yi ma al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗaya murnar wannan lokaci mai tarin daraja da albarka. Ina fata 'yan uwanmu wanda ba su aikin hajji ba ko ina suna shirin yin azumin gobe ranar Arafa. Ina fatar kada ya wuce su. Kamar yadda ka tambaya, wannan rana ce ana kiranta yawmut tarwiya. Wannan sunaye sun gabata da yake aikin hajji aiki ne na annabawa. Annabawa da yawa su yi aikin hajji. An ce masallacin Khaif sama da annabi 70 suka yi sallah a cikinsa, wanda ya nuna annabawa suna aikin hajji. Umara ce aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tana cikin abin da mu muka keɓanta da shi wanda da ba a yin sa. Shi yasa ma nan sa sai kwadaitar da a yi ta, har ya ce dakhalatul hajj umratu fil hajj, umra ta shiga cikin hajji. Wani ya ce li ali amina hada ya rasulullah, ce balli abadil abad, balli abadil abad, balli abadil abad, har abada umra ta haɗu da hajji. To annabawa suka yi aikin hajji, don haka kafin bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Laraba suna aikin hajji. Wannan shi yasa ma suke girmama ɗakin Allah, shi yasa suke girmama mazaunan Makka, shi yasa Allah musu gori da alam tara kaifa da li'ila fi Quraish, cewa su mutane masu alfarma waɗanda ba a taɓa su, saboda mutane sun san darajar garin da suke, sun san kimar Makka da ayyukan da ake a Makka. Don haka babu mamaki in mun ji irin waɗannan sunaye kafin bayyana musulunci akwai su: yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmun nahri, ayyamut tashrik, duka sunaye ne da daman akwai su. Amma addinin musulunci ya ba waɗannan kwanukan girma da daraja. Tun daga farawa Zulhijja ranar farko zuwa rana ta shida, to ana cewa mun shiga ranaku mafi daraja na shekara, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa babu wasu ranakun da aiki na alheri, aiki na lada yake da kima da alkadari a cikin su kamar wannan kwanukan 10. To aka zo wannan huɗu na ƙarshen goman kuma sai su ƙara daraja. Yau ita ce ranar Tarwiya. Ana kiranta Tarwiya saboda rana ce da alhazai suka yi guzurin ruwa. A wancan lokaci da ana fama da matsalar ruwa, tunda babu wannan hanyoyi na zamani na isar da ruwa ga mutane. A hakikanin gaskiya ma alhazai sun sha mutuwa saboda rashin ruwa. An kai lokacin da wayanda suke biyowa ta hanyar Ta'if, kilomita wajen 40, kafin su iso aikin hajji da yawa sukan faɗi su mutu. Duk alhajin da zai zo da tulunsa bisa ka, wanda ya sa Zubaida Amatul Aziz Bintul Mansur, yawwa, Al'umawiyya, ta yi ƙoƙari ta yi wata rijiya wadda ake kira rijiyar Zubaida. Wannan rijiyar ta fi shekara 1100 ana amfani da ita saboda shayar da alhazai ruwa. To matsalar guzurin ruwa da a sha a ƙoshi don za a fita, ita ja wannan kalma ta tarwiya, min irwa, ka sha ka ƙoshi. Don haka a sha a ƙoshi za a tafi daji wurin da ba ruwa. Don haka rana ce ta farkon fara aikin hajji. Daga nan ta samu darajarta, ita ce rana ta takwas. Kuma zaman da ake yi in an fita Mina kamar shiri ne na zuwa Arafa. In za ka yi sallah azhar, za ka yi nafila kafin ka fara. In Ka gama sallah azhar za ka yi nafila bayan ka fara. Akwai kabliya, akwai ba'diyya. To zaman Mina kaman kabliya ne ga aikin hajji, saboda ana son mu shirya zukatanmu, mu shirya niyoyinmu, mu himmatu kafin ranar Arfa ya zama mun ƙara kusanta Ubangiji. Don haka zikirin Allah da za mu yi a Mina kamar shiri ne na tsayin Arfa da za mu yi gobe. To da an tsallake wannan ranar ta za a shiga ranar gobe, ita ce wadda ranar Arafat. Arafat kuma sunan wuri ne inda malaman tarihi sun ce nan ne Annabi Adam ya haɗu da Hawwa. Inda aka sauko da su, kowa kamar an sauko da jirgin sama ne, kowa da tashar da ya sauka. Babu waya, babu Telegram, babu text, babu television, babu yadda za a haɗu, sai dai a yi ta yawo. Sai Allah ya haɗa su a Arafat. Don haka ake kiranta Arafat. Wannan filin farfajiya ce mai girma, mai faɗi, mai ɗaukar jama'a. Kuma bayan yau an kwana a Mina, to gobe canza na ga tambayar ka ta tsaya akan.
To Gafarta malam, na kace ranar tarwiya tana da alaka da yadda alhazai suke yin guzurin ruwa.
Na.
To amma malam, ni ban ga ku kun yi guzurin ruwan ba.
A wancan lokacin ne sadda babu hanyoyin samun ruwa. Yanzu in ka je za ka tarar da akwai banɗakuna, an tanadi ruwan tsarki, akwai fridge fridge, an tanadi ruwa. Kai ba ruwa ba, abinci ma irin wanda kake ci a birni shi za ka ci a wannan dajin. Saboda haka yanzu ba buƙatar wannan guzuri, mun gode ma Allah.
To Professor Mansur Ibrahim Sokoto Abu Ramla MNI, muna maka fatan alheri kuma muna fatan mu kasance tare da kai insha Allah a sauran gurare.
Allah ya karɓa
Bari in mika wata tambaya mai muhimmanci zuwa ga Shehi Malami a Sheikh Nasir. Kaifa antum ya Sheikhana?
الحمد لله، كيف حالكم؟
Da ya ce malam, shekarun da yawa an ga jiya, an ga yau, muna fatan a gobe. Malam, koyaya malam zai kwatanta mana yanayin yadda wato alhazai suke fita a shekarun baya da yanayin fita a waɗannan shekaru, me bambanci tsakaninsu, gaba aka ci ko baya?
A'a, ai shi sha'anin addini ai babu zancen gaba ko baya. Saboda duk wanda zai fita, zai fita ne da tsari na musulunci. Sai dai ka ce ita ƙasar Saudiya gaba aka ci dangane da mu'amala da alhazai ko baya aka ci. Amma alhazai duk lokacin da za su fita, za su yi shirin da shari'a ta ce a yi, kuma za su yi niyyar abin da shari'a ta ce a yi niyya ko ta ba su dama su yi, in ma tamattu'i ko kirani ko ifradi. To amma idan ka ɗauki alhazai na da, ka ɗauki alhazai na yanzu, sai ka ce an samu luɗufi na Ubangiji da kuma girmamawarsa ga bayinsa. Rahama ta zamanto shamila a wannan ƙasa. Allah ya muna taya su murna, muna taya musulmi murna. Allah ya ba su shugabanni masu son ƙasarsu, masu son jama'arsu, masu son addininsu. Domin waɗannan guda ukun idan ɗaya ya yi gaira, to al'ummar da ke ƙasar ita za ta ci kwakwa. Mutanen ƙasar nan za ka ce suna son ƙasarsu saboda za ka ga kullum tanadin da suke yi na 'yan ƙasarsu su zauna ƙasarsu su ci gajiyar arzikin ƙasarsu. Sannan kuma za ka ga cewa addininsu, duk abin da addini zai samu sauƙi ko za a yi shi yadda yake. Allah dama ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu wahala. To wannan babu wahala kullum ƙara bayyana take, ƙara bayyana take.
To, yaya?
saboda Ƙwarai, to ai yanzu a da da kafa ake zuwa aikin haji.
Yanzu malam, kai ka taɓa zuwa da kafa?
A'a, ni ban ce da kai ba, amma dai kai ka san an zo da kafa da.
Ƙwarai malam.
To kuma a da ƙasan nan famfon su ba za ka iya shan ruwan ba, ruwa ne na zartsi. Za ka zo wajen cin abinci a iya baka ruwa ka kwaga, amma ba za a baka ruwa kai alwala ba. Amma duk inda ka zo ƙasan nan za ka ga cewa ruwansu na daɗi ne, kuma babu matsala wajen cin abinci da alwala da ban ɗaki. Idan aka je Mina, tabarma ce alhazai suke shimfiɗawa, irin wacce ake hura wa matashin kai ɗin nan. Ita ce, babu zancen fanka ko barantana wani abu shi AC. Amma za ga cewa da katifa da kafet da AC da abinci, ban ɗakan ruwa baya yankewa. Sai kaga sai a ce an samu kulawa ta masu jagorancin ƙasa Wajen me? Wajen san ƙasarsu. Domin wannan abin duka two in one ne. Idan aka kula da shi, ƙasar za ta amfana, kuma me 'yan ƙasar za su amfana, musulunci zai amfana. Saboda haka wannan in akwai wani bambanci wanda za a iya faɗa shine, amma dangane da addini, duk abin da shari'a ta faɗa tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce khuzu anni manasikakum, to har zuwa yau ba canji, ba wanda zai iya canjawa, ba abu abin da ya canja.
Yanzu malam, da mutum zai kirkiri tsarinsa na aikin haji don ya sauƙaƙa wa kansa, kana nufin malam aikin hajjin ba zai karɓu ba?
Yau ina za a aikin haji in ba gurin da Allah ya ce ai ba, in ba da tsarin da Allah ya ce ai ba? Ai shi yasa na ce da kai babu canji, tunda Allah ya ce inda za a yi haji a gurare ne masu tsarki, Makka da kuma abubuwan da suka zagaye ta. To kuma akwai magana ziyarar manzon Allah a Madina. To kaga ina za ka samu masallacin Madina a wani guri?
Babu.
Ina za ka samu Ka'aba a wani guri? Ina za ka samu Arfa a wani guri? Ina za ka samu Mina a wani guri? Ina za ka samu Muzdalifa a wani guri? To saboda haka tsarin za ka ce yadda musulunci ya zo da shi tun da manzon Allah ya zo har zuwa yau, kuma har a gama aikin haji haka za a yi. Domin duk lokacin da aka canja addini, to ya zama ba addini ba.
Gaskiya ne. To malam, Allah ya ba mu ikon bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Gafarta malam, mun gode sosai ƙwarai da gaske. Allah saka da alheri.
To madalla.
Bari in sake miƙa abun magana ta zuwa ga limamin masallacin ƙasa na Abuja, Dr. Kabiru. Gafarta malam, zuwa gare ka.
Na'am.
Me za ka ce wa alhazai na saka ƙasarmu cikin addu'a? Shin hakan yana da mahimmanci ko kuma kawai mutum ya damu da kansa, kada ya damu da ita ƙasar da muke rayuwa a cikinta, ko za mu koma mu ci gaba da rayuwa a cikinta? Tunda dai aikin hajji ne kuma guri ne na addu'a. Me malam zai ce kan wannan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wadda cikin rahamarsa da yadda sai ba mu damar kasancewa cikin waɗanda za su yi aikin haji na wannan shekara. Muna godiya akan haka, muna kuma ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya mana wannan ni'ima mai girma. Alhamdulillah, aikin haji gaba ɗayansa aiki ne na ibada, kuma dukansa gaba ɗaya in muka duba daga farko har ƙarshe duka addu'o'i ne ake yi. To kuma shi ɗan adam dama ai aka ce komi za ka yi ka fara da gida, wato wabda biman ta'ulu, ka fara da gida. To don haka idan har Allah ya sa mutum ya samu kansa a wannan guri mai daraja, guraren da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓar addu'o'in bayansa fiye da duk yadda ma suke zato, to aiko lalle ya zama wajibi ga kowane mutum, kamar yadda zai yi wa kansa addu'a ta alheri, to kuma haka zai yi wa ƙasarsa addu'a. Idan mutum ya wa ƙasarsa addu'a, musamman mu 'yan Najeriya, idan muka yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a ta zaman lafiya, addu'a ta kwanciyar hankali, addu'a ta samun nutsuwa da yalwar arziki, addu'a ta fahimtar juna da zaunawa da juna lafiya, to ai wannan mun yi wa kanmu ne. Domin ai mu ne 'yan ƙasar, kuma mu ne za mu amfana da zaman lafiyar, mu ne za mu amfana da yawan arziki da za a samu. Don haka wajibi ne akan kowane ɗan ƙasa ya yi wa ƙasarsa addu'a ta alheri, addu'a ta zaman lafiya, addu'a ta ci gaba, da kuma yi wa shugabanni addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su akan hanyar alheri, hanyar adalci, hanyar yi wa ƙasa aiki, hanya da za ta ba su ikon ɗaukan 'yan ƙasa su wato su ɗora su akan turba ta gari, don mutane kowa ya zama ya tashi yana son ƙasar kuma yana ayyuka tukuru don ganin ƙasar ta ci gaba. Don haka yin addu'a ga ƙasarmu a matsayinmu na alhazai baki ɗaya wajibi ne.
To gafarta malam, ko da ɗan ƙasar na shan wahala, yana jin raɗaɗi, yana jin yunwa, ba zai rama ko ta hanyar ya more, ya yi zagi, ya huce ba, dole sai ya addu'a kowa irin haka?
To ai kaga yanzu aka ce sai aka kawo mana misalin mutane biyu da suke jirgin ruwa, ɗaya yana ƙasa, ɗaya yana hawan sama.
Sai shi na ƙasa ya ce to shi tunda ma na sama bai damu da shi ba, bari ya huda gurinsa ruwan ya shigo. Idan ruwan ya shigo, na saman ba zai tsira ba, na ƙasan ma ba zai tsira ba. Don haka ko da mutane suna shan wahala, sai su roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu wahalar, su kuma su yi ƙoƙari wajen canza halayensu munana, sai Allah ya canza musu shugabannin, su ma su zama mutanen kirki. Da haka dai yin addu'a wajibi ne.
To malam, mun gode, Allah ya saka da alheri. Bari in sake miƙa abin magana zuwa ga Malama Khadija Hawaja. Malama, da ya ce kina daga cikin masu faɗakar da alhazai mata da nusar da su abin da ya kamata, kuma an san mata akwai rauni tare da su, ba kamar maza suke ba wajen ƙarfi. Ko akwai wasu abubuwa da za ki iya faɗa wa alhazai mata da suke bibiyan mu, waɗanda suka shafe su musamman a irin wannan gaba, da su kula da su don kada su faɗa cikin wato wahala, aikin hajji ya zamto musu da tsanani?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه المجاهدين الصادقين. Amma ba'd, yan uwa hujjaji baitullah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, ya ba mu iko da ƙarfi na yin wannan ibada. A gurguje, kira da zan yi ga mata na farko shine mu tuna musamman rana ta yau, wato mai girma a wajenmu, inda muka ɗauki niyya mafi yau, musamman mu masu yin tamattu'i da ainihin hajji. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗakar da mu da cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Saboda haka wajibi ne ga mata mu kiyaye dukkan abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wajen maganganu wanda ba su dace ba, da kuma ainihin jidali da dukkan wani abu wanda yake kai mutum ga fasikanci. To dole ne mu yi ƙoƙari. Daga ciki ya shafi irin shigar da za mu yi da irin mu'amalar da za mu yi da maganganu da za mu yi. Wannan shine abin da nake kira ga mata a kiyaye. Kuma da yawa daga cikin abubuwan da ke bujiro mata yakan sa su kiɗimewa shine al'ada da Allah ya halitta wa mata. To kullum abin da muke ta faɗa wa mata cewa kasancewa mace na cikin haida ko wani jini wanda yake na biki ko na abu bai hana dukkan abin da wani mutum zai yi a wannan rana, illa iyaka dai kawai shine maganar tawafi, domin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, wato Sayyida Aisha, inda yake ce mata, wato if'ali kullama yaf'al hajj ghaira alla tatufi bil bait. Saboda haka za a yi niyya, za a yi ta talbiya, za a yi tasbihi, a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma za a je Arafa. Kuma kamar yadda yake gaya mana, yawmu Arafa yawmu du'a, ranar Arafa ranar addu'a ce, a dage a yi addu'o'i ko da wani hali ake ciki, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Kuma kamar yadda na ji ana ta magana, ana janyo hankalinmu bana, wato lokaci ne wanda ya kusan ya wajaba gare mu dukkan a matsayinmu na bakin Allah da mu yi addu'o'i wa kayukanmu da ƙasarmu. To wajibi ne mu yi addu'a wa kanmu da 'ya'yanmu da zuri'anmu da kuma ƙasarmu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ba mu dacewa. A ƙarshe, a gurguje, abin da yake da muhimmanci da nake so in gaya wa, in kira 'yan uwana, shine hadisi da na ji daga da na gani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'watin illa atahu Allah iyyaha aw yusarrifu anhu min as-su'i bi mithliha ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin. To saboda haka wannan rana ce wadda bai kamata mutum ya yi addu'a da abin da Allah bai so ba. Kada mutum ya yi addu'a da yanke abin da Allah ya sadar. Kada mutum ya yi mummunan addu'a ga shugaba ne ko ma wane ne. Kada mu yi wannan, mu yi addu'a da abin da yake alkhairi. Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya wa ƙasar mu arziki, Allah ya amintar da mu a duk inda muke, kuma ya karɓa mana hajjin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gafarta malam, ka iya Hausa, ka iya Turanci, kuma kai ne limamin masallaci da ke cikin Port Harcourt, babban masallaci da ke cikin Port Harcourt. Kaga daga cikin amfanin aikin hajji kenan, haɗuwa da juna, sanin juna, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa Yakan so ya san wasu waɗanda bai san su ba a lokacin aikin haji. Shahararren hadisin nan cewa manzon Allah ya ci karo da wasu ayari, sai tambaye su: "Manil qaum, su wane ne ku?" Da suka faɗa masa su wane ne su, sai kuma suka tambaye shi: "Wa man anta, wane ne kai kuma?" Sai ce: "Ni ne manzon Allah." فرفعت امرأة غلاما فقالت: ألهذا حج؟ قال: نعم ولك أجر. Cewa wata mata sai ta daga wani yaro ta ce: "Wannan ma akwai aikin haji? In yayi za a karba?" Sai manzon Allah ya ce: "Eh, kuma za a baki lada." To yau gashi ga limamin Masjidin Rahama, ga limamin Masjidu Abi Huraira a Sokoto, a Bauchi, a Kano, a Jigawa, ga kuma limamin Port Harcourt da ke cikin jihar Rivers. To, kana jin Hausa tukun na farko?
No.
Kana jin Hausa?
Zan yi magana da Turanci.
Za ka yi magana da Turanci? Kana jin Hausa amma tana da rauni. To me za ka ce kan haɗuwarka da kai da 'yan uwanka musulmai na sasannin Najeriya tukunna gabanin ma na duniya? Just you can speak in English if you like.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Inshallah, today is a great day in the 8th of Dhul Hijjah. You can see Muslims all over the world gathering together in the Holy Land. Today, the Hajj began.
Na'am.
And it has called from around the globe every Muslim together to be in the Holy Land. And if we can see, it's a call from Allah subhanahu wa ta'ala. Like Allah did promise our prophet, our father Ibrahim alayhi salatu wasalam, when the Kaaba was to be built, when the Hajar Aswad was sent to him, he told him that here is the center of the world. Here is the center, the link between the heavens and the earth. And whoever that will seek for favor, whoever will seek for whatsoever in the planet Earth, that they will come to this land and their prayers will be answered, which we have come today. And like Anabi Ibrahim alayhi salatu wasalam asked Allah, how would they know that they are supposed to come to this place? Allah subhanahu wa ta'ala told him, left for me, that is for me alone. But do what I have instructed you to do. So he continued, he proceeded in building the Kaaba. And the Kaaba brought us here, being the symbol of the Islamic unity all over the world. And our purpose of being here is what? To glorify Allah subhanahu wa ta'ala. And it's a day of joy. It's a day where Muslims are happy being together, because this has brought us together to be here today in the Holy Land. And I expect the Muslims that they should live by what our father Anabi Ibrahim alayhi salatu wasalam taught and what he left behind as a legacy. And today is a day that Muslims will always remember that it is duty incumbent upon every Muslim in ensuring the activities stipulated in the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is well established. So Muslims that has come from all over the world, they are here not just because they wanted to be here, but they are here on the instruction and the call of Allah subhanahu wa ta'ala. I'm believing that Muslims will work and act in accordance with what Allah has taught and with what the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught.
Thank you, mun gode. Bari in fassara abin da ya faɗa a dunkule da harshen Hausa. Malam ya fara da kirari ma wannan guri da matsayinsa da kasantuwar gurin farkon gini a duniya, kuma gurin tsakiyar duniya, kuma Allah ya gwada ma Annabi Ibrahim guraren da za a yi aikin hajin nan, da kuma manufar da ya sa musulmi yake ma zuwa aikin hajin. Sannan kuma ya kara cikin jawabinsa cewa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya gina ɗakin Ka'aba, bayan ya kammala ginawar, sai kuma ya masa umarni da ya yi shela, ya yi Kira ga mutane su zo aikin haji, har sai ya ce wa Allah, to in na yi kiran yaya za a ji? Sai ya ce kai dai ka kira, amma isarwar tamu ce. Malamin ya ci gaba da gwada mahimmancin wannan guri da cewa duk wanda ka ga Allah ya kaddara ya zo wannan guri, to ya amsa kira ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya kamata ya ji walansa cewa lalle wata baiwa ce ta musamman Allah maɗaukakin sarki ya yi masa. Gafata malam, kai alhaji ne cikin stakeholders, na san ba wa'azi ne kake ba, kai kana wa'azi. La ilaha illallah. Assalamu alaikum. Tambayar da zan maka ba, wane irin farin ciki kake ji da jin daɗi da annashuwa da murna yayin da ka yafa wannan, wato ba zan iya kira, ba zan ce masa tsimma ko gyale ba, amma dai wannan mayafi a jikinka, duk da ke cewa jikinka gashi ka ɗan takura saboda ka sanya kayan da baka saba sawa ba, to amma kuma gashi fuskar ka maimakon a ga takura sai farin ciki. Me ya jawo irin wannan farin ciki?
Alhamdulillah, godiya.
Sunan malam?
Sunana Malam Mahmud Adam daga jihar Bauchi, karamar hukumar Toro, cikin garin Gumau.
Ok, wato kai ɗan gida ne gare ni.
Ƙwarai sosai.
To na gode. Amsa mun tambaya ta.
Ya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan ƙasa mai tsarki domin sauke wannan babban aiki na aikin haji. Kuma tsira da amincinsa suna tabbata ga fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda malam ya yi min wannan tambaya, hakika dukkanin ɗan adam da zai tsinci kanshi a wannan ƙasa, a wannan wuri, domin sauke wannan babban nauyi, to babu abin da zai cika zuciyar shi face farin ciki.
Allahu akbar.
Kana ganin lokacin da ka iso cikin wannan ƙasan, to zuciyanka duk wani tunani, duk wani damuwa wanda ka kunso shi daga gida, wallahi sai ka ji ka manta da shi, zuciyanka ta tsarkaka, ka samu nutsuwa. Babu wani abin da kake sake tunawa. Ni dai tun da na zo wannan ƙasa, wallahi a zuciyana, a gida damuwoyin nan can can ta can duka ka san da su, amma tun da ka zo nan na manta da su gaba ɗaya saboda nutsuwan da na samu musamman na wannan aiki da na fuskanta. Musamman gashi yanzu mun shiga kwanaki na tarwiya wanda yau za mu fara aiki. To kaga aikin nan dama ne da ta samu gare mu na mutuna da 'yan uwanmu waɗanda ba su samu halin kasancewa a wannan wuri ba, mu taya su addu'a, mu kuma roƙa musu Allah su ma Ubangiji Allah ya kira su. Sannan kamar yadda Imam na Central Mosque ya bayani, mu kuma tuna da ƙasar mu Najeriya, mu yi mata addu'a domin samun zaman hankali da nutsuwa a ƙasar mu Najeriya, to kwanciyar hankalin dukkanin wani ɗan ƙasa ne.
Gaskiya ne, gafarta malam, mun gode da wannan jawabin naka mai tsada kuma wanda yake ɗauke da saƙonni masu muhimmanci musamman zuwa ga masu bibiyan mu a wannan tasha. Zan ci gaba da magana. Gafarta malam, wani saƙo kake da shi ga alhazai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko dai dole duk wanda ya tsinci kansa a wannan ƙasa mai albarka yi wa Allah godiya, saboda ya san zaɓi ne na Allah da ya ba shi dama da miliyoyi sun burin su samu wannan daman ba samu. Da haka duk wanda ya samu wannan dama ya amfani da ita na tabbatar da cewa duk abin da malamai aka karantar da mu da suka shafi aikin hajji ya yi saukar da su yadda suka dace. Ya san mahimmancin abin da ya kawo shi, ibada ne, sai an yi haƙuri, akwai abubuwa na takurwa, amma abu ne na lada. Na biyu, kar a manta da addu'o'i wa kawunanmu, iyaye, rayayyu da matattu, da 'yan uwa da ba su samu zuwa ba. Sannan ƙasanmu tana buƙatar addu'a saboda halin da aka samu kai na tattalin arziki, na zamantakewa, na tsaro da sauransu.
Malam, Allah saka da alheri malam. Muna godiya. Ubangiji Allah saka da alheri. So, Abu Ibrahim, kaifa anta?
بخير يا أخي.
Alhamdulillah. Ga dukkan alamu yanzu ka shigo.
Ina zaune tun da
To ai ban ganka ba sai yanzu haka, Malam Murtala. Menene muhimmancin, wato wani darasi za mu ɗauka a cikin aikin hajji kan haƙuri da juriya? Tun da gashi na ga kana ta fama da wato wannan mayafi, ka taro shi ya faɗi saboda dai a samu dacewa, saboda shari'a ta ce a yanzu irin wannan shigar ake so ka yi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا.
Na'am.
ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Hakika wannan wato yana koyar da mu haƙuri da abubuwa masu muhimmanci lallai wanda suke da tasiri a rayuwar ɗan adam, shine wato kamar abin da ya shafi yadda al'amuranmu za su kasance ran da za mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin Allah ya yi alkawarin cewa masu haƙuri za su karɓi sakamakonsu ba tare da zai ƙirgu ba, ma'ana yawansa ba zai ƙirgu ba. Wannan yana nuna mana cewa ita wannan rayuwar tana buƙatar ɗan adam ya kasance mai haƙuri a cikin al'amuransa na rayuwa. Ana koyar da shi haƙuri a cikin ayyukansa na ibada, domin ka duba tun daga shigowa shi aikin hajji aiki ne, tun daga ma wato sanya suturar hakan nan zuwa gudanar da ayyukan, duka aiki ne wanda yake buƙatar haƙuri sosai.
To Malam Murtala, Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya haɗa mana. A kyamara ta ɗauko mun shehin malami Sheikh Nasir Abdulmuhyi, ga shi suna gafarta malam. Aikin haji yana da manufofi da yawa a ciki. Daga ciki akwai yaɗa so da ƙauna da haɗin kai tsakanin musulmi. Wannan abu ne wanda kowa yake kuka da shi kuma yake fata da shi, kuma abu ne mai wahalar da samuwa. Amma dai abin da za a iya samu ba za a bari ya tahu ba. Ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Malam, wani irin darasi alhazai za su ɗauka na haɗin kai da ƙaunar juna da soyayya, wanda wato mataki ne wanda zai taimaka wajen cin nasarar al'ummar musulmi? Kowa cikin aikin hajji akwai wannan darasin?
To.
Malam Nasir Abdulmuhyi shine shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai ta ƙasa baki ɗaya, mai hedikwata a Jos. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To, kamar yadda dokta ya yi jawabi dangane da harkokin da muka tare a wannan ƙasa ta Saudi Arabia a nan Makka, musamman a wannan rana da ake ce mata Yawmut Tarwiya, wacce an yi bayaninta, sannan kuma aka bujuro min da tambaya mai cewa soyayya da ƙauna da haɗin kai. To gaskiya na ga wasu malamai sun yi jawabi akan wannan jawabi da ka yi, sun yi dogayen bayanai, suka ce daga ciki abin da yake kawo na aikin hajji shine akwai na farko dai tarbiyya. Ana koyar da mutane tarbiyya, suka yi kuma izina da cewa tarbiyya ta farko shine a haɗa ku tukuna a launi na tufafi iri ɗaya, wannan tarbiyya ce. Na biyu shine a haɗa ku wajen lokacin da za a yi ibada ya zama ranar 9 ga wata, wannan tarbiyya ce. Sannan kuma abun farin ciki shine soyayya, da ka ga mutum shi baya jin haushinka, kai baka jin sa, amma ba za ku taɓa samun wata matsala ba. Na me? Don wannan abin da ya kawo ka shi ma shi ne manufar da ta kawo shi. Don haka sai ka zo ka samu mutum, na ga wani mutum daga Uganda, ga kuma wani mutumin daga Tashena, daga dan DC ne, duk sun haɗu wuri guda. To inda ba dan wannan ƙila ba, da mutumin DC ne ba zai ga mutumin Beli ba, ya fi kusa da shi. Mutumin Beli na Gagidi ba zai kusa da shi, na Gagidi ba zai ga mutumin Ajangara yana kusa da shi, mutumin Ajangara zai ga mutumin Beli kusa da su da na Shira. To amma sai aka tara duniyar gaba ɗaya wuri guda. To wani abin farin ciki kuma da zai baka shine yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa mutane wani abin farin ciki ranar da ya hajjin bankwana, sai ce ma su'ila an shay'in quddima Aw ukhira illa qala if'al wala haraj. Maimakon a ce ƙa'idojin da aka shimfiɗa kowanne za a bi shi, to in ka ce kowanne za a bi, wataƙila wani ya kuskure bai ba, wani ya can shi ma yi. To amma sai aka tattara aka ce to duk gaba ɗaya da wanda ya jinkirta da wanda ya gaggauta duk an yafe. Kaga mai a samu soft landing don mutane kowanne. Wannan shine hajjin bankwana na ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a samu wani abu da zai zo kuma kawo wataƙila ya zama sarƙa ko tarnaƙi, sai duk Annabi ya warware shi. Ma su'ila an shay'in quddima aw ukhira illa qala if'al wala haraj.
Shin malam, za a iya fahimtar sauƙi da sauƙaƙawa da yadda musulunci ke shigar da kowa ya samu rahamar Allah a cikin wannan, cikin abin da ka kawo mana na wannan kissa mai banƙaye?
Yawwa, to kaga abin da nake nuna mana kenan har yanzu yana daga cikin tarbiyyarsa haƙuri, juriya, sannan a koya mana kuma yadda ake zama a duniya. Sannan kuma in ba kana zaune a ƙasar ku, in ba ka zo nan ba, ba za ka san ashe duniya tana da yawa ba. Da yanzu za ka ga da yawan mu ɗin nan muna ce mu 'yan Afirka ne, muna shiga cikin mutanen Asiya, ka daina jin labarin mu. Sannan mu kuma muna tafiya nan sai mutanen Asiya su ma suka ga wasu ƙasashe, wani continent ɗin, su ma an daina jin labarin su. To da haka babban farin ciki ne gaskiya wannan, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana haɗin kai, ya ƙara mana soyayya addini, ya ƙara mana fahimtarsa shi yadda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk aikin da za ka yi in ba tauhidi ba, to abu bai yi ba.
Gaskiya ne.
Don haka tauhidi shine ƙashin bayan dukkan komai, kuma muna roƙonsa ya ɗauki rayukanmu muna masu kalmar la ilaha illallah.
To, Sheikh Nasir Abdulmuhyi, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, Allah ya saka da alheri. Masu bibiyan wannan tasha, zan ci gaba da kawo muku fuskokin malamai da yawa, kamar yadda na ga wanda daga cikin ku yake rubutawa yake cewa ko ba komai ba ne ba, aikin hajji ya sa sun ga malaman su ba tare da rawani ba. Wani abin ban sha'awa daga cikin mutane suke rubutawa kenan. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alheri. Malam Abdulrahman, kai ne limamin masallaci na hedikwatar gidan rediyo Najeriya na Kaduna da ke Kaduna, kuma kai ɗan jarida ne, kuma injiniya ne, kuma liman. Saboda haka yau tambayar gare ka za ta zamto ta musamman ne. Injiniya, me ka lura da shi a aikin hajjin bana zuwa yanzu wanda yake ya sha bamban da na sauran lokatayyan da ka taɓa zuwa aikin hajji, tunda ba wannan shine karanka na farko ba?
Gaskiya wato abu na farko da na lura da shi shine wannan kati na Nusuk da suka fito da shi, wanda a baya babu wannan.
Kati na Nusuk?
Abin nan gashi.
Na yake, malam?
Gashi nan.
To wannan katin na Nusuk da kace ya sha bamban da kowane lokaci, Me yake nufi?
bamban. Yawwa, nufin sai shine da kaga ko in dai mutum yana da biza ya shigo an bashi, kaga zai iya shiga duka mashair, ya yi duk abin da ya kamata na ibada da sauransu ba tare da an wani tarnaƙi ba. To amma wannan karan da bizar ka da komai naka, in dai baka da wannan katin, kana ji kana gani za su daƙile ka su ce ba za ka shiga.
Gaskiya ne.
To wannan sauyi ne wanda aka samu wanda a baya babu shi. Kuma ina ganin dalilin da yasa suka yi wannan saboda akwai alhazai na haure waɗanda hukuma bata san da su ba, waɗanda sukan shigo su cika ainihin manasik ɗin, alhali alhazai na haƙiƙa kuma a takura musu wajen yin aikin ibada. Ina ganin wannan shine dalilin da suka kawo.
Tunda abin ya koma haka, idan kiɗa ya canja dole rawa ta canja.
Haka.
To wane kira za ka yi wa alhazanmu don gudun kada su faɗa komar hukumomi a irin wannan lokaci da suka ɗauki wato tsauraran matakaiya don tsare waɗanda ba su cancanci zuwa aikin hajji ko ba ba su dama ba su shiga?
To gaskiya alhazanmu su yi taka tsantsan, kuma duk inda za su tafi su tafi da wannan kati.
Gaskiya ne.
Saboda akwai matakai na tsauraran matakai da ita hukumar Saudiya ta shimfiɗa na wajen kusan tarar Riyal 10,000 da dukkanin wanda aka kama ba tare da ainihin wannan kati ba a cikin wa'annan wurare na ibada. To kaga kenan ashe alhaji lallai
Riyal 10,000 kusa naira miliyan 500 kenan A canjin da aka taso a gida ana yi na dubu na 450 a kowane riyal.
miliyan 4 kenan. Kwarai da gaske. Kaga dakta, a ce mutum ya kashin miliyan 4.5.
Idan manyan limamai irin ka.
A'a. Almajirai. To kaga abin da kamar waya. Saboda haka a kiyaye, ka'idoji ne da suka sa saboda jin daɗin alhazai ga baki ɗaya. Saboda haka alhaji ya ƙoƙari duk dokokin da aka sa ya bi su sau da ƙafa. Wannan shine a taƙaice.
To Allah ya saka da alheri. Ina gani saboda takaitawa zan dakata a wannan gabar a daidai nan gurin. Duk da cewa ban ɗauko mana komai na abin da ke faruwa a waje ba, amma dai na fara da wannan gabar ne saboda na san mahimmancin ji daga bakin malamai a irin wannan guri a irin wannan lokaci. Ku biyo ni nan gaba kaɗan, insha Allah zan kawo muku yadda ake fita zuwa can farfajiyar Mina. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aikin hajji mai zamto karɓaɓɓe. Ga shi kyamara ta tana gwada mun malami na, Malam Balarabe Isa. Malam, ina nan tafi zuwa kanka insha Allah a gaba ta gaba. Muna godiya gabanin wancan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.